Na san komai tun daga farko har ƙarshen wannan abu.
To ni dai Allah shi ne shaida ta. Kuma wannan abu ne dai kawai abin da zan ce ki ci gaba da mana addu'a. Ubangiji Allah ya zaɓa abin da ya faru kai. Amin alaikum salam. Sannu zuwa.
Sannu ka dai. Kubra. Ina gajiya.
Na gajiya.
Ina Sadiq ne?
Ya je wajen aiki.
Okay. To, na so a ce na same shi duk da dai kin san abin da yake tsakanin mu. To amma na ganin ba damuwa, ke ma na gaya miki da ɗaya ne. Ban so kuma a ce sha'awa na nan ba. A gaskiya na riga na yanke shawara, kuma shawara da na yanke na zo in gaya muku. Magana ta zo ƙarshe. Ina ganin na zan, so, excuse me. Hello? Hello? Eh, ni ne. Suna wani asibitin. To, to ba komai, ga nan zuwa. Ga nan zuwa.
Lafiya?
Kudisiya ce wai ba lafiya. Kurin ta yanke jiki ta faɗi suna asibiti. So zan je in ga menene ke faruwa.
To ya baka faɗa abin da ya kawo ka ba?
Haba da Allah. Baki ci abin da yake cewa ba, kawai ki ake cewa ta yanke jiki ta faɗi a asibiti.
To kuma dan ta yanke jiki ta faɗi shi kenan ba zai faɗa abin da ya kai shi ba. Ni ma wallahi yanzu yanke jiki in faɗi.
Salamu alaikum. Ah, Zari?
Yawwa.
Yaya? Yau ni ina can da wata sabga daban kuma sai na ji wata bakan magana.
Gashi nan dai.
Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Gari kaga haka lamari ya fara.
Lafiya kalau ta fita daga gida ta tafi gurin aiki. Tana zuwa gurin aiki nan suka bata wata wasiƙa ta karanta. Tana karanta wasiƙar sai ta yanke jiki ta faɗi. Shine daga can suka ɗauko ta suka fara.
Kudisiya. Subuhun Qudus Rabbil Malaikatu war Ruh. Ina wai ita likitan ne an bari sai waɗansu karafa ake kawowa. Kai, ina likita?
Cika mu.
Na haihu ya ƙarfi.
Assalamu alaikum.
Sai dai ba. Wa'adi ne yayi ba.
Ya ya me faru?
To, gashi nan dai.
Subhanallah. Allah ya sauke.
Amma
Ina zuwa gidan yanzu wallahi kuma ma take gaya min cewa a Kubra kai take gaya min abin da ya faru.
Daga gurin aiki wallahi abin ya same ta.
Da ma sai
Abin da ta kalau ta je gurin aikin ta. Wata wasiƙa suka bata ba wannan ai bakar wasiƙa ce ni a gurina.
Wasiƙa kuma?
Kawai tana karanta wasiƙa shikenan sai ta yanke jiki ta faɗi.
Duk dogon zance bai taso ba ta ni. A ajiye magana, a bari baiwa Allah ta samu lafiya. Kudisiya kar ki cika, Kudisiya kar ki cika. Wallahi na yafe miki.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amma
Bari da likita ne su. Ni da kiyama ya kaka.
Ki haƙuri sha'awa, Allah zai bata lafiya insha Allah. Ki haƙuri, ki haƙuri, tashi. Ki haƙuri.
Anti, kin san wani abu? Wallahi tun da Allah ya haɗa ni aiki da ɗan tarikin nan, sai na ji na yaba da halin shi. Saboda kin ga ko a halayen shi yana da halaye masu kyau. Kin ga na farko ga shi salihi, na biyu ga ibada, na uku ga ƙwazo, na huɗu kuma ga biyayya.
Tun da kenan. Shi kuma ɗan waye?
Sunan baban shi Kicin.
Wani kicin?
Irin an ce ta irin baban shi irin ɗan canji ne haka.
Kada wannan mara mutunci manemin mata. Wanda saboda neman neman matansa har da matan aure yake haɗawa. Kwanakin baya nan ya zo cikin ofis neman wata kursiya ma'aikaciyarmu ko matan aure. A gabana ta dinga makursiya magana, amma kuwa na ji daɗin yadda ta wanke shi.
To yanzu anti ya sani. Shi ne kuma ina son shi wallahi.
Yanzu na jiki hankalinki ya kwanta da shi. Amma shi yana son ki.
Wannan shi ne abin da ban sani ba.
Ba ko da yaushe ne laifin uba ke shafan ɗa ba. Ni dai shawarar da zan baki a nan, ki je ki ci gaba da addu'a. Ni ma zan taya ki addu'a. Allah ya zaɓa mana mafi alheri.